To fa, wata sabuwa! Yanzu-yanzun rikici ya ɓarke a masana'antar Kannywood tsakanin Tijjani Gandu da Sani Musa Danja akan wata waƙa da babban mawaƙi ya saka, Tijjani Gandu na wannan jam'iyya da Abba Gida Gida yake ciki. Inda shi kuma yanzu haka Sani Danja wannan waƙar da aka saki abin bai mai daɗi ba, inda ya fito yana maida masa martani. Idan ba ku manta ba, tun lokacin da shi gwamnan Kano Abba Gida Gida ya fita daga jam'iyyar da Rabi'u Musa Kwankwaso yake ciki, inda ya koma jam'iyyar APC mai mulki. To tun daga wannan lokaci aka samu rabuwar kai, inda wasu suka goyi bayansa suka shiga waccan jam'iyyar da ya koma, inda kuma wasu ba su goyi bayansa ba. To tun daga dai wannan lokaci lalle ake ta samun bambance-bambancen ra'ayi, wannan ya fito ya zagi wannan, wannan ya fito ya zagi wannan. Ita dai dama siyasa ta gaji haka, sannan kuma rayuwa ta riga ta gaji haka. Duk irin abin da ka zo da shi, lalle sai ka ga wani ya fito ya rena wannan abin, dukkan shi kuma duk kyansa. Tunda yau a ƙasar nan tamu Najeriya an wayi gari zaka ga malamin addini mai kira abi Allah abi manzon Allah, yau a ƙasar nan tamu Najeriya zaka ga ƙuru-ƙuru an fito ana zagin sa. Kuma duk masu zagin nan nasa zaka ga ba fa arna ne ko kiristoci ba, a'a, zaka ga musulmai ne ƴan uwansa. Wani ma abin da zai ɓata mai rai zaka ga a'a, malaman addini ne ƴan uwansa da kansa suke fitowa suke irin wannan zage-zage, wanda kuma mu mun san malamanmu wanda suka gabata a shekarun baya, wanda su sun koya mana ma cewar ko zagin ka aka yi lalle bai kamata ka rama ba, domin duk wanda ya fito ya zagi iyayenka kai tsaye iyayensa ne ya zaga. To amma kaga yanzu kwata-kwata ba mu amfani da abin da manyan malama suka gabata wanda suka gaya mana. Yanzu su kansu malamanmu na yanzu wanda muke da su, kowa ya san cewar ba malamai ne ba wanda suke kira abi Allah abi manzon Allah, a'a, malamai ne na zamani Allah ya kawo mana, wanda zaka ga kullum gurin da suke shine mu goya ma 'yan siyasan nan baya, wanda kuma gashi idan sun hau mulkin nan zaka ga abin da talakawa suke buƙata a yi musu mafi yawanci zaka ga ba shi ake yi ba. Sannan kuma zaka ga ma wanda ya fito yanzu ya gaya ma shugabannin nan gaskiya cewar ƙasar nan tamu muna cikin matsala, ga abin da ya kamata a yi mana, zaka ga cikin awa 24 duk inda yake DSS sun je sun kamo shi. Amma ga 'yan ta'adda ana kallon su a ƙasar nan suna cin karensu ba babbaka, wanda kuma in kamawa ne lalle su ne ya kamata a ce an kama su an hukunta su. Shi ko talaka dama a doka an bashi dama lalle in yankinsa akwai matsala ko kuma ya ga wani ya shigo anguwar da yake ma bai gane mishi ba, lalle ya garzaya ne ya sanar ma 'yan sanda ko kuma wata hukuma mafi kusa da shi. To kaga dalilin da yasa kenan kake ganin talakawa ko da wani lokaci idan abu ya taso irin haka na cutarwa ko kuma wani abu wanda ba su yarda da shi ba, sukan fito kafafen sada zumunta su zo su yi magana, domin dama kamar yadda dokan ƙasan ta tanaza ta ba kowa dama cewar in ya ga wani abun da bai gane ba ya fito ya yi magana. Ko kuma shi yasa yanzu Allah ya kawo mana sauƙi ta hanyar kafafen sada zumunta, ko da wani lokaci za ga mutum ya fito ya bayyana abin da ke ra'ayinsa. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu, ku danna mana alamar subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa, ku share ɗin bidiyon nan, ku liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
A gane cewa shi shugabanci kwankwasawa ne, baka san waye zai abin da ya kamata ba sai ya zo ya kama. Idan ya zo ya kama ka shikenan da alheri, sai mu riƙe shi mu goya masa baya samu ya takwas. Amma yanzu da Abba yake wannan aikin, wa ka san za a kama ka? Me ya ne cewa zai zo ya kwatanta rabin rabin ma da Abba zai yi? Babu. Tunda baka da shi, sai ka dora wanda Allah ya baka, sai ka taimake shi domin a gyara Kano, Kano ta ci gaba. In ya gama takwas, wanda Allah ya kawo kuma sai muke fatan Allah ya kawo mana irin.
Amma misali ba Kwankwaso bane bai kawo Abban, me zai hana mutanen Kano su saurari Kwankwason su ji wanda zai kawo tunda Abban ya tafi APC?
Yadda Kwankwaso ya kawo Abba, haka Kwankwaso ya kawo Ganduje. Amma kuma Ganduje ya yi abin da Abba ya yi.
Menene yasa ne ku ɓangaren gwamna Abba falle ɗayan nan take ba ku tsoro?
Ai ba wani falle ɗaya suke ba mu tsoro. Saboda mun yadda Allah shine maliku mulku cutar mulku. Kuma ka gane wani abu guda ɗaya. Faɗan mutum ba shi ne tabbata ba, mu da babu tabbata za mu kai gobe ko za mu kai jibi. Allah da ya bashi mulki na farko shine zai bashi.
To saboda haka falle ɗaya ɗin dai daga comment section da sauran wurin jama'a kenan ba kuna ganin akwai haske falle biyun kenan.
Yadda aka daga comment section da comment section ɗin zai kare. Amma abin da yake on ground shine zaka zo ka gani. Shikenan siyasa kawai ta tabbata ne akan dan an shiga APC ko kuma akan ci gaban Kano. Magana ce ta ci gaban Kano, gyara asibitoci, gyara hanyoyi, gyara makarantu.
Jama'a barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yanzu haka muna tare da Sani Musa Danja, Mashawarci na musamman ga gwamnan jihar Kano kan harkokin wasanni da matasa. Barka da wannan lokaci.
Yawwa, barka da an wani lafiya.
Alhamdulillah. Siyasar jihar Kano a iya cewa tun yanzu ta fara ɗaukar zafi a siyasance, ana cewa gwamnan ku falle ɗaya ne. Ku matasa, tun da ma'aikatar matasa kake, kana wannan ɓangaren, ya kuke kallon wannan lamari?
Auzu billahi min shaitanir bismillahir rahmanir rahim. Ka san wato shi siyasa, yadda mutane suke ɗaukar siyasa. Wataƙila in ka ga mutum yana wannan, to wataƙila kawai shi aljihunsa yake duba ko kuma me zai samu. Amma in dai kana siyasa ne saboda jama'a, in dai kana siyasa ne saboda ci gaban Kano, in dai kana siyasa ne saboda al'ummar Kano da jihar Kano, to a zo a ce maka wannan gwamnan namu, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, gwamna mai daraja, ka ce wai kawai yayi so ɗaya ya tafi, to gaskiya baka da kishin Kano, baka son Kano. Saboda me? Saboda a kiyasi da aka yi, ba wai masoya ba, a'a, makiyan gwamnan ma sun fito sun ce tun da aka kafa Kano ba a taɓa samun gwamnan da ya aiki a cikin wannan ƙanƙanin lokaci. Sannan kuma ba magana ƙanƙanin lokaci ba, a'a, da rigingimu iri-iri, fitintunu kala-kala. Yau an yi kaza, yau an canza sarki, an dawo da sarki, yau an kai shi kotu, an cire shi, an dawo da kaza, yau an yi kullum kullum fitina iri-iri, kala-kala. Amma a haka da ya yi a cikin irin wannan abubuwan, sannan kuma wani ya zo ya fatan wai irin wannan gwamnan marasa shi, to wallahi sai da ƙarfin mai kare.
To amma abin da masu cewa falle ɗaya nan suke cewa shine kamar gwamnan ma kamar ya ruɗe a siyasance tun da ya bar mai gidansa, ya kasance ba shi ga ya kasa, ba shi da tudun dafawa.
Mutane za su iya fitowa su yi magana a siyasance, amma kuma mu tsaya mu duba abu na zahiri kuma da gaskiya. Ni ɗin nan da nake magana, ni ma masoyin Kwankwaso ne, kuma ni ɗin nan da nake magana, tare muka yi wannan jajircewar da soyayya da tsayawa tsayin daka, saboda mun ga yana to da abubuwa na ci gaban matasa, na ci gaban jama'a, ko ba haka ba? Ni din ne na ɗaya daga da na ba da duk wani irin gudunmawa da wani zai fito ya yi tinkawo ya yi proud, ina ɗaya daga ciki wanda ne wannan. Ni ne wanda aka bawa mukami a wannan gwamnatin ta tarayya na ƙi na biyo Kwankwaso. Ka gaya min, a cikin wanda suke tunanin cewa su suna son Kwankwaso, waye zai yi wannan? Waye zai iya irin wannan sacrifice da na yi? Ɗaiɗaiku ne daga ciki, wallahi da yawa ba za su iya ba. Amma idan kana bin mutum, to kada idan ke rufe, ka dinga abu na zahiri. Da me ake cewa gwamna ya butulci? Wai a ka'ida ma me ya butulci?
Sani Danja, wace fasara kake bata misali ta butulci?
Yawa, ni a tunani na kuma a ainihin context na butulci shine kamar yanzu mu zo da ni da kai mu shirya abu, ko kuma muna abu a misali, sai in zagaye in ci dunduniyarka, ko in zagaye in bata abin kai baka sani ba, amma sai in zo in nuna ma cewa muna tare da kai. Amma idan har da ni da kai muna tafiya akan wani doro, ba wanda zai disputing cewa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shine hassasa gwamna a kan cewa ya zo ya zama gwamna, kuma jama'ar Kano tun ba sa karɓa ma suka karɓa. Shi ne wannan, ba za mu taɓa goge wannan ba. Da ya zo yi wannan ɗin, jama'a aka karɓa, saboda a lokacin shi ma yayi ne kawai da kyakkyawan niyya, abin zai yi kyau ba zai kyau ba a sani ba, kamar yadda ake gwamnatin ba daga baya da aka zo ba a ji daɗi ba. Wannan aka sake gwada, kuma ikon Allah, Injiniya Abba Kabir Yusuf ya nuna shi ɗa ne, ya nuna shi mutum ne mai kishin talaka, mai son Kano, mai son ci gaban Kano. Ya tsaya ya yi duka abin da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya dora shi a kai ya yi, sannan kuma ya taho da nashi ƙare-ƙare abubuwa da shi bai yi ba, ba don kuma saboda kyautatawa jama'a.
To amma tafiyar da ya jam'iyyar APC, shi Injiniya Abba Kabir Yusuf, ana kwatanta da babban butulci ne, tunda mai gidan nasa shi bai shiga ba, kuma shi ya kawo sa misali takarar nan.
Alhamdulillahi, butulci shine Injiniya Abba Kabir Yusuf kawai ya zage, kawai sai dai Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ji cewa kawai ya shiga APC. To wannan shine butulci. Amma duk wani da yake ya kwana ya tashi a Kano, da wanda yake Najeriya, ya ji kiraye-kiraye daga duka local government 44, ana cewa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da gwamna su shigo.
Jam'iyyar APC domin a samu maslaha a Kano. Kowa ya ci wannan. A lokacin da na yadda da kai, na yadda da na baka shugabanci zaka iya, to na yadda da cewa akwai wasu abubuwa decision ɗinka ne, dole kai zaka yi. Kuma mai girma mai daraja Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi magana, ya ce na ba su, gashi yanzu suna yi. Idan sun nemi shawara zan ba su shawara, idan ba su nemi shawara ba shi kenan, duk abin da ta ga yayi daidai shi, amma kar su manta da mutanen Kano. Sai zo akan wannan kadamin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ga cewa a'a, shi ba zai bi wannan APC ba a irin yarjejeniyar da ake. To shi kenan, sai ce to shi kenan, tunda kana yau mutanen Kano da abubuwa kaza kaza kaza, babu komai, ka je Allah Ubangiji ya sanya alheri. Duniya ta sani, ko ba haka ba? Kuma ba wani wanda yake Kano da zai yi disputing cewa mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf yana gwamna ba zai iya bayar da wa jami'an tsaro oda su ba, sai su ce ba a ba su oda daga sama ba. Kowa ya testifying da wannan abubuwa da yawa. Kwana-kwanan nan Shanono aka fara samun banditry da wasu abubuwa. Dole ne kai making decision na cewa waɗannan talakawan da kake mulka, kada ka bari shi wani abu ya fara samun su sannan kai making decision. Ya zama to cewa kana da total control as the number one and chief security of Kano State. Ya zama to cewa kai zaka ba da oda da doka, kai zaka tabbatar da cewa mutanen da suka shiga rana, suka kafa poster, suka yi tafiya, suka tsaya, suka kare maka akwatinka, ba a cutar da ko mutum ɗaya ba, because the responsibility na duk wani gwamna shine protecting life and property, shine fundamental, shine farkon right ɗinsa. So dole ya tsaya make decision.
Amma Sani Musa Danja, abinda wani zai ce kamar shine, tunda kana nuna cewa abinda gwamnan Kano ya daidai ne, yanzu misali idan da kai ne Kwankwaso, za ka so yanzu misali kai ma wani da ke aiki a ƙarƙashinka a ofis ɗinka ko a masana'antarka misali, wani ya maka irin abin da Abba ya ma Kwankwaso a rayuwa misali, za ka so haka?
To alhamdulillah, kamar yadda na kawo maka misali, nace ai yau a misali idan na yadda na baka shugabanci, ko Allah ya baka wannan shugabanci, to my one priority na farko shine wannan mulkin da kake, jama'ar da kake yi wa suna amfana, suna jin daɗi, abubuwan da ya kamata kana yi. Idan har kana yi, in kai making decision, to zan iya nuna maka, ko da ma ni ba irin wannan decision din nake so ba, zan iya nuna maka to wannan abin kai a karan kanka, amma tun da dai kana yin abin da shine fundamental wannan din, to babu komai, ka je Allah ya sanya maka albarka. In ni ne wannan haka zan yi.
To
Saboda daman priority shine jama'ar Kano. Daga lokacin da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya koma APC, mun ga an yi by election, ko harara ba a yi ba, an yi lami lafiya, unlike wancan da aka yi lokacin da ba a koma ba na su Bagwai ɗin nan da abin nan, wanda aka kashe rayuka, wanda aka jikkata mutane, ko ba haka ba? Mun ga an yi hawan sallah, babu wani rikici, babu wani tashe-tashe hankali. Number one priority shine kowa ya zauna lafiya. Wallahi wallahi, wannan shine duk wani ɗan kishin Kano zai farin ciki da wannan.
To amma yanzu abin tambaya a nan shine, yanzu misali duk da wannan ci gaban da kake cewa an samu komawar Abba APC, ga kuma wannan abin nan sabon salo na falle ɗaya ɗin nan yana ci gaba da samun karbuwa, menene yasa ne ku ɓangaren Gwamna Abba falle ɗayan nan take ba ku tsoro?
Ai ba wani falle ɗaya suke ba mu tsoro. Saboda mun yadda Allah shine malikul mulku tutul mulku. Kuma ka gane wani abu guda ɗaya. Faɗan mutum ba shi zai tabbata ba, mu da babu tabbata za mu kai gobe ko za mu kai jibi. Allah da ya bashi mulki na farko shine zai bashi. Babu wani abu da zai baka tsoro, Allah shine mai yi, kuma Allah ya ce kun fe kun, magana ta kare. In Allah ya ce ba zai ba, shikenan. Mai girma gwamna, ni one on one mun yi magana da shi. Ina masa magana za mu yi kaza kaza tutar, ya ce kai advisor, kai haƙuri. Alƙawarukan da muka ɗauko wa mutane mu samu mu cika shine a gaban mu, ba magana wai 2027. 2027 Allah subhanahu wataala shine ya san me shi zai yanke hukuncinsa.
Daga abin da ke ƙasa kake gani a comment section a shafukan sada zumunta da wurin mutanen jihar Kano, anya kuwa falle ɗaya ɗin nan ba tabbata za ta yi ba, tunda na ga mutane a comment section suna ta falle ɗaya, falle ɗaya?
Yawwa, to alhamdulillah, wato abin da nake so ka gane, tun da aka kafa tarihin Kano, tun kan Kano ma a ambace ta Kano har zuwa yanzu, babu wani bawan Allah, ko kuma in ce babu wani wanda Kano ta taɓa taruwa take ta masa addu'a, malamai, almajirai, individual, Ƙungiyoyi da kuɗinsu su yi yanka, su yi addu'a, wannan can wasu su tafi Saudiya da kuɗinsu su yi ɗawafi, ya Allah ka dawwamar da Abba, ya Allah ka ba Abba sai ya yi takwas so takwas, ya Allah kaza kaza kaza. Duk wanda aka yi wannan addu'a ya koma gida ya bacci wallahi. Duk abin da ya faru da shi wallahi shine mafi alkhairi. Ba a taɓa wani tahaliki a Kano addu'a da aka yi Abba ba, wallahi babu. Allah ne ya bashi.
To saboda haka falle ɗaya ɗin dai daga comment section da sauran wurin jama'a kenan ba kuna ganin akwai haske falle biyun kenan za
Yadda aka daga comment section da comment section ɗin zai kare. Amma abin da yake on ground shine zaka zo ka gani. Shikenan siyasa kawai ta tabbata ne akan dan an shiga APC ko kuma akan ci gaban Kano. Magana ce ta ci gaban Kano, gyara asibitoci, gyara hanyoyi, gyara makarantu, kai yara makaranta, biyan yan fansho, biyan yan gratuity, ba wa ɗalibai scholarship, ba wa biya wa matasa ne ko JAMB da dai sauransu, ba wa haƙƙin ma wanda ma ya fito ya yaƙe ka, ka san ya yaƙe ka, ka ba shi haƙƙin sa saboda haƙƙin su ne. Sai Injiniya Abba Kabir Yusuf, kowa ya san wannan gaskiya ɗaya ce, billahi allazi la ilaha illa huwa. Ba na siyasa dan hangen wani kwaɗayi ko na kuɗi ko wani abin ne, kowa ya san wannan. Kuma in ina siyasar a wancan lokacin ba zan bar Tinubu ba in bi wani. Kaf Najeriya ba wanda zai iya maka kyautar da Tinubu zai maka, babu shi wallahi. Da yawa wallahi sacrifice da wallahi ba za su iya ba. Amma akan me zan bar Abba? Saboda me dalili na? Ya aikin da ya kamata, ya yi duk abubuwan da ya kamata, ya cika alƙawarkan da ya kamata, wanda ma bai ɗauka ba ya cika. Kuma sai in ce a'a ba na son sa saboda me? In Allah subhanahu wata'ala ya tambaye ni me zan ce? Ya yi aikin da ba taɓa yi ba a Kano. Kuma sai yanzu in ce a'a ban bi shi ba saboda me? Me dalili na? Ta ina zan kare kaina? Oke, ni ba ci gaban Kano nake so ba, ci gaban kaina nake so ko ci gaban aljihuna? Magana ce ta Kano. An gyara Kano, Kano ta yi kyau, shi ke na falin alhamdu. Gwamnati ta mu ce ba ta mu bace, duk mai gyara Kano wallahi muna nan za mu tsaya da tsayin dukkan mu da ranmu da komai da lafiyar mu da lokacin mu, wallahi za mu bashi abin nan. Saboda burin mu shine ko muna raye ko ba ma raye, Kano ta tabbata, a samu irin Abba nan gaba in ya gama shekara 8 a sami ire-iren su zo su mulki Kano. A gane cewa shi shugabanci kwankwasawa ne, baka san waye zai abin da ya kamata ba sai ya zo ya kama. Idan ya zo ya kama ka shikenan da alheri, sai mu riƙe shi mu goya masa baya samu ya takwas. Amma yanzu da Abba yake wannan aikin, wa ka san za a kama maka? Me ya ne cewa zai zo ya kwatanta rabin rabin ma da Abba zai yi? Babu. Tunda baka da shi, sai ka ɗora wanda Allah ya baka, sai ka taimake shi domin a gyara Kano, Kano ta ci gaba. In ya gama takwas, wanda Allah ya kawo kuma sai muke fatan Allah ya kawo mana irin.
Amma misali ba Kwankwaso bane bai kawo Abban, me zai hana mutanen Kano su saurari Kwankwason su ji wanda zai kawo tunda Abban ya tafi APC?
Yadda Kwankwaso ya kawo Abba, haka Kwankwaso ya kawo Ganduje. Amma kuma Ganduje ya yi abin da Abba ya yi, to shine.
Sani Musa Danja, mashawarci na musamman, mashawarci ga gwamnan jihar Kano, muna godiya sosai.
Domin samun labarai akai-akai ko da wani lokaci, ku kasance da mu a cikin wannan tasha tamu mai suna Kannywood Hausa TV Official ko da wani lokaci. Mun gode sosai da bibiyar da kuke yi mana.